Da Allah ya ce mu je mu yi, dawa ya ɓace ki so 300 a kiramawa. Amma kuma wannan mutumin da Allah ya ba dama ya aure ki, yau duk duniya ke aje girman kowa kina kallo an bani girman mijinki. Wani limamin gari na sai an tara duwa ce ina liman, shi ɗaya aka jira. Gari kowa na gidan girma ne, amma ita bana shi ta magana an san Allah gidan wasu. Oh, banda gidanta. Idan ana kada sulhun aure, an kawo ma rigimar aure ka sulhuwa, gobe kai rigimar aure ka sulhuwa, to ka iya gyaran gidan wasu banda gidanta, kuma babu bala'i a gidan. Idan kana mai unguwa ko hakimi ko uban ƙasa ko waye, ba wanda ba ta dana sai mijinta. Wai wani uban ƙasa ne, ran sallah an shirya za ana idi, ya hau doki, mata ta ba shi horo-horo ya sha wannan horo-horo shi ta aje, sai da ya hau doki da zagi zai ja, ta ce baka ji ba mai gida yana cewa me an ka yi, ta jujjuyo wannan tsakin hura ta watsa mai ga riga, ya ce zagi ja mutai. Aka hito kwaddi ba ya ga sarki da tsakin hura zo ka kinde. Aka je idi aka yi sallah haka nan idi, sarki da tsakin hura, a ƙara idi a ƙara komai. Sarki ce to jama'a, abin da nika faɗa muku, an kawo gida sarki lahiya ce ku te kowa ya tafi an da mata tai. Kun ga abin ga ce wallahi mata ta sai min shi. Don haka don Allah ku je ku yi haƙuri. Ashe sarki abin nan na ci dai. Yadda gida ce wance ya ce in a takarda a gidanku. Ta ce ka co. Ni na noma gona uwata, kai kaga da noma gonar babanka.